Dalha Baderi, wanda muka masa fatan alkhairi, kuma insha Allah Allah zai tabbatar mana. Wanda maganar dokan mashin, lalle kafin mu zo nan muna tare da shi mun tattauna magana da yawa mai tsayi, amma a zamanin sa nake nufi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. A kuma daga ƙarshe, kamar da na faɗa dai, na san za a ta kai ido ana gani wanda halifa bai gani ba, ƙila ni in na gani a madadin halifa in marabce shi. Duk da halifa ya sake dawowa, musamman mutanen tare, lalle mutane ne masu himma wanda duk shekara ake gudanar da wannan maulidi da su. Kamar yadda aka yi bayani cikin bayanin mai girma ciyaman na ɗan uwanmu matashi, wato sai dai Abba Sheikh Abdulrahman Funtuwa, wanda wannan maulidi kusan jiya ya kamata a yi shi, amma da aka zauna ciyaman ya ba da shawari a ɗakin mitin kuma cewa aka duba cewa lalle kasancewar ranar da za a yi maulidin shi sai dai yana da uzuri, aka ɗaga maulidin ya dawo yau. Kuma a dalilin sai dai za a iya mai da wannan maulidi ko shekara ne ya koma, saboda irin halarci da yake nuna mana a wannan zawiya tun daga wancan lokaci zuwa yanzu. Duk wanda ya duba wannan banan da take manne ta shehi ya ga baitin farko da aka rubuta, masu iya karanta larabci su karanta abin da aka rubuta a baitin farkon nan, to baiti ne na daga cikin baituka na shi sai dai Jibril. Wannan cikin baitukan da yawa shehi tun kusan ina ga a yanzu wannan baituka za su kai kamar shekara 7 ko ma sama da haka. Ya yi baituka da yawa ne ban shehi, amma duk wanda ya kalli wannan baitukan da aka rubuta, to baitin farkon nan baitin sani, wancan ma da aka yi baitin farko shi ma baitin sani, wanda ya shehi baituka masu daɗi masu ɗauke da yabo da ma'anoni da yawa. Saboda haka ga ma'abocin abiyat wanda malaminmu, wanda in ya zo zai ɗauki baitin zai karanta zai kuma fassara mana shi insha Allah, mu ji abin da sai da yake faɗa. Sai dai Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Saboda haka duk wanda halifa bai halarce shi ba, dama na faɗa cewa da Allah a yi uzuri saboda abin yana da yawa ko ba a kama suna ba. So abu na gaba shine a yanzu insha Allah za mu bayar da abun magana zuwa ga shi babban limaminmu, kuma kamar da na faɗa malaminmu, kuma babban shehin malami, kamar da halifa ya marabce shi. Idan ka je ka same shi za ka samu an baza littattafan addini a gabansa. Mun zauna da shi tsawon lokaci mai yawa, kusan shekara 20 baya, tun shekara 20 baya in haɗa kenan hannun zai yi rikewa. To tun sama da shekara 20 baya idan ka je ka same shi za ka tarar an baje littattafan addini daban-daban, duk littafin da ake buƙata a zo a ɗauka sama da shekara 20. Sa'annan kuma idan ka dawo ta ɓangaren boko, to idan ana ƙura boko to an ƙura boko. Dan ka ce barista ma to kama kama ƙara ragewa ne. In ka san shi a boko to lalle ya yi wa abubuwa da yawa finfinkau, kowa ya ga irin girmamawan da jami'ar Maiduguri ta masa. Saboda haka kamar da Halifa ya faɗa a cikin wasu ɗan kalmomi da ya dunkule na wani baiti cewa wa fatan lahu ignaru kalin mashada wa hijal mashikati fi hadasati amradi. Wato barista Sheikh Malam Aliyu Hammari za mu gabatar masa da abun magana don ya mana bayani akan wato wani maudu'i mai suna a Insanul Kamil, wato Muhammadu Insanul Kamil, wanda wannan suna kamar da muke faɗa kullum mazala shi kada yake ɗaukan wannan suna. Akan ce ɗan adam bai cika tara yake bai cika 10 ba, to shi annabi in ana wuce dubu dubu ma ya wuce. Saboda haka al-insanul kamil, wato shi Sheikh Barista Imam zai mana bayani insha Allah kamar mintuna 20 ko zuwa minti 30 insha Allah. Sai dai Sheikh amana abuwa saboda yanayi na maluma da yawa da kuma yanayi na doka muke so mu dan takaita abubuwa, minti 20 zuwa 30 insha Allah zai nada wannan maudu'i insha Allah ya mana bayani. Akarmakallahu, tafaddal mashkura. Wannan ma sai an ba su, wannan sai an bashi, ai ba da daɗin rikewa ba gaskiya. Daidai za a cire wannan abun, ba laifi a cire wannan abun. Eh na ko abun a dole a yake abun bai da daɗin rikewa.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله معيد النعم ومبيد النقم وبارئ النسم.
وولي القسم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا الفاتح الخاتم والهادي إلى صراط الله المستقيم، سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. الشيخ محمد ناصر ابن الشيخ نوح أبو عبد الوهاب، ciyaman na zawiya kuma shugaban zama, tare da amininsa Sheikh Abba daga Katsina. Ni ma rabina daga Katsina nake, ni ma ɗan can ne. Ina hango Ɗan Buram Gwana, abokina kuma aminina da muka yi makaranta tare kuma har yau muna tare. Sauran shehunai da muke tare da su a wannan zawiya mai albarka, sauran al'umma da aka gayyata, maza da mata, 'yan agaji, 'yan jarida, jami'an tsaro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda cikin hikimarsa da ƙaddarawansa ya haɗa mu a wannan zawiya a yau ranar Litinin 9 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira tana da shekara 1447, daidai da 1 ga watan 9 shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Mun taru a nan a munasaba ta murna da taro da wayar wa juna kai da muzakara game da haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda dalilinsa muka samu kanmu muna raye kuma har muka halarci wannan zama. Wannan madda da aka bayar madda ce mai girman gaske, mai faɗin gaske. Tana maganar minti 20, minti 30. Sai mu kwana, ba ni ba, duk wanda zai magana a nan a ce a kai zai yi magana. To ai dama shine maulidi, fahimtar waye annabi. Kuma na so a ce da basharun kamil aka kira shi akan insanun kamil, saboda nasabta shi da insan ɗin, nasabta shi da mantuwa ne, wanda shi kuma baya. Annabi cikakke ne ta ko'ina, ta ko'ina. Tunda kun ce minti 20, bari mu ɗauke shi gaba-gaba.
Allah matan nan su yi shiru don Allah.
Ka ɗauko haihuwarsa, ka ga kamala tsantsanta. Mahaifiyarsa Sayyidatuna Amina radiyallahu anha tana ba da labari. Ta ce lokacin da naƙudarsa ta kama ni, ban ji komai ba. Yadda mata suke naƙuda su shiga tashin hankali da ɗimuwa da azaba, ta ce ba abin da na ji, illa iyaka na ji motsin cikina kamar yadda yaro yake motsawa. Sai na sunkuya sai na gan shi ya faɗo. Ka duba kamala. Kun taɓa raka matanku ɗakin lebo kun ga yadda suke haihuwa? Kun ga azabar da suke sha? Suna nishi ana cewa push, push, push. Wata ta sa hannu tana jawowa, wata tana ta ɗaura hannu kan cikin tana matsawa. Da haka fa kake zuwa duniya.
Bainal mauti wal hayati. Amma sai da tuna Amina ta ce kawai sai na gan shi ya faɗo ya yi sujada, ya ɗaga yatsansa. Za ka ga irin sujadan da Shehu Mu Shehu Ibrahim yake yi, in ya ɗaura yatsu uku da wannan sai ya ɗaga wannan. Tsantsan sujada ta sunna kenan. Ya ɗaga yatsansa manoniya. Duk irin dauɗa da mata suke yi, babu dauɗan komai, babu jini, babu faya, ba komai. Duk ƙazanta da dauɗa da mata suke yi, ta ce babu shi. Goggonsa Safiya radiyallahu anha ta ce sai muka ga riga a jikinsa, muka ɗaga rigan don mu duba namiji ne ko mace, irin yadda ake yi a duba. Ta ce da wani haske ya bunko sanda muka hango katangan birnin Sham saboda haske. Wutan Kisra, lokacin Kisra yadda kaga Donald Trump ɗin na haka yake a wancan lokaci, ya fitini kowa. Ƙasa kawai in ya tsane ta sai kai mata hari, sai ya zo ya shigo internal affairs na ƙasa, sai ya ce muku haka za a yi, kuma hakan za a yi. Akwai wutan tsafi wadda ya gada kabiran an kabirin, shekara 1000 wutan bata taɓa bishewa ba. Suna kewaye da wutan, wutan tsafi ne, sai suka ga wutar ta mutu. Bokayensa suka buga ƙasa suka ce lallai yau duniya ba lafiya, saboda wutar bata taɓa mutuwa ba. Suka buga ƙasa sai suka gano akwai abin da ya faru ta gabas, shine an samu fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'aba tana kewaye da gumaka 360, dukka sai aka ga sun faɗi sun yi sujada. Wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo kenan, ƙarya za ta tafi, kuma dama ƙarya tafiyayya ce. Mutum cikakke kenan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ya fara tashi cikin kamala, adolescence kenan, lokaci mafi hatsari shine shekara 13, 14, 15. Lokacin babu irin saƙe-saƙen da zuciya ba za ta saƙa maka ba. Sai gashi Allah ya cire zuciyan, an aiko mala'ika, an cire zuciyan, an wanke, an kuma maida masa. Kafin nan ya taɓa faɗa a wani hadisi ya ce, ina zaune ina matashi, bushe-bushe irin na lokacin jahiliya, ya ce sai na ji sha'awan in je, na tashi na sa takalma na. Ya ce ina tafiya sai Allah ya saukar mini bacci, sai ya jingina da wata bishiya sai ya ta bacci har aka gama taron a Makka. Economic recession, tattalin arziki ya karye, mutane suka shiga ƙaƙaliya za su yi, masu ƙananan sana'a jarinsu ya lalace. Ya kira shi ya ce masa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ganan Khadija lokacin tana ba da jari, ka je ka saro kaya ka sayar ku raba riba. Ya ce ka je ka samu matan nan mu samu abin da za mu ci. In ka je kai kasuwancin ka samu riban kuka raba rabonka, mu samu abin da za mu ci. Manzon Allah ya ce Ni ba ni son ƙasƙanci, ba zan je ba. Ka duba kamala. Baffansa yayye da shi, ya kai sau uku yana zama da shi. In baka yi wani abu ba, ba mu da abin da za mu ci. Matan nan tana ba da jari, ka je ta baka jari. Sai daga ƙarshe ya ce zan je ni, amma idan na ga alaman wulaƙanci, saboda babu alaƙa tsakanin masu kuɗi da talakawa, in ta wulaƙanta ni ba zan kuma komawa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo aka kawo shi wajenta, aka yi bayani. Matashi ne mai hazaƙa, mai amana, ba a san shi da ƙarya ba, ba a san shi da kaza ba. Bisa garanto Maisara. Don haka ta ɗauki dukiya ta bashi, ta haɗa shi da Maisaratu. Tunda kai ka kawo shi, kai ka masa garanto, in ya je ya cinye mini kuɗi kai zan kama. Suka tafi juya wannan kuɗi. Shi ya ajiye wancan riban, kamar ta bashi 100,000, ya sai kayan 100,000, sai ya sayar 200,000, sai ya ajiye 100,000, sai ya kuma sari, sai ya sayar 200,000, sai ya ajiye 100,000, ya kuma sari, sanda ya sau uku. Maisaratu kallonsa yake, don wannan ba ɗan adam ba ne. Duk sirrin kasuwanci da suka saba yi, ya ga ba wannan formula annabi yake bi ba, sai ga kuma riba cikin riba. Da yamma ta yi, sai ya ɗauko kuɗin da ta bashi ninki uku, suka kama hanya za su zo a ba da report. Kafin ma'aiki ya iso, sai Maisaratu ya yi sauri, sai je ya samu na Khadija salamullahi alaiha. Ya ce kin ga mutumin nan? Ba mu taɓa ganin ɗan kasuwa irinsa ba. Ya dinga ba ta labarin yadda annabi ya. Ta ce hasali, ya ce mata hasali da ya sari kayan, sai duk aka dawo wajensa. Sauran mutane in aka ce nawa ne wayan nan, ka ce 100,000, sai mutum ya ce a sayar min 50,000. Amma idan wajen annabi aka zo sallallahu alaihi wasallam, nawa ne wayan nan, ya ce 100,000, sai a ce ga 150,000. Wannan kai kanka ka san ba ɗan adam ba ne. Don haka sai ta ya gama shirya ta akan ma'aiki. So lokacin da annabi ya iso, gaba ɗaya Maisaratu ya canza mata tunani a kansa. Da ta ɗauke shi yaro wanda zai mata kasuwanci, yanzu kuma sai tana ganin wani halitta a gabanta da bata gane wani irinsa ba. Da annabi ya zo yana mata bayani, mun sayi kaza, mun sayar kaza, mun sayi kaza, yana mai da jawabi, tana kallonsa. Ita fa ba shi take kallo ba, a'a, zuciyanta ya kamu da soyayyarsa. Ita wata fiska take kallo, shin wannan in na aure shi me kuke tunani? Ya gama mai da jawabi, ya ɗauki kuɗinta ninki uku ya miƙa mata. Ya tashi zai yi tafiyarsa. Ta ce a ba shi kuɗin. Ya ce a'a, annasu ala shurutihim, sharaɗi muka yi da ke duk riba za mu raba. Don haka ba ni buƙatar duk abin da za ki mini don alfarma, ki ba ni hakkina. Ta raba biyu ta bashi, ya tafi. Sai ta aiko Maisaratu, ta ce yanzu ka je ka same shi, ba maganan yarintan kasuwanci ba, sonsa nake da aure. Lokaci shi kuma ma'aiki babu ma maganan aure a gabansa ko soyayya, ita kuma ta kamu da sonsa.
Matan nan ba kwa kyauta mana ba gaskiya. Wallahi za mu kore ku da ƙarfi yanzu kam. Wallahi za mu kore ku da ƙarfi, ba kwa kyauta mana wallahi.
Shikenan ya zo ya same shi, ya ce yanzu kam ka yi kasuwa cikin kasuwa, ba maganan kasuwanci ba, ta ce tana son ka da aure. Annabi ya ce wane ni?
Wannan babbar hajiya a lokacin karkamanta dukkan sarakunan duniya wadda ake ji da su sun rubuto mata leta suna son ta da aure take. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna. Don haka yaki mai saratu ya dawo ya gaya mata, ta ce yanzu me abin yi in dai kuɗi suna sa abin da ba zai faru ba ya faru, sai na yi amfani da dukkan kuɗin da nake da shi na auri Muhammadu. Aka biyo ta hannun babbansa Abu Talib. To daga ƙarshe ya zo ya aure ta, tana 'yar shekara 40 yana shekara 25. Kuma a lokacin bai mata kishiya ba har ta bar duniya, saboda dukkan abin da mace za ta yi wa miji Nana Khadija ta masa. Ka duba kamala irin ta zamantakewa da shi da matansa. Nana Aisha take ba da labari ta ce, ban taɓa kishi da wata mata irin kishin da na yi da Khadija, kuma ban ganta ba, ban taɓa zamani da ita ba. Ina kishi da ita saboda yadda nake jin yake yawa ambatonta. Saboda soyayya, Annabi yakan yanka rago, ɗauki naman a raba wa ƙawayen Khadija bayan ta yi wafati. Akwai lokacin da ƙanwarta ta zo gidan, yana zaune da Nana Aisha, sallama kawai ta yi, muryarsu iri ɗaya da na Khadija. Sai ya riƙe zuciyarsa, irin wato hubbul awwali an fame masa, ya Allah, Khadija. Ita kuma Aisha tana kaji shi kaji shi, na tuna wata wadda ta daɗe da mutuwa saboda kamala sallallahu alaihi wasallam. Ka duba kamala irin tasa lokacin da aka aiko shi, yana fita yana ibada lokacin ba a saukar da ibadar ba, babu musuluncin, amma haka kawai conscious ɗinsa sai yana gaya masa lallai akwai Allah, kuma Allah nan ya wajaba a bauta masa. Don haka yake tarewa a cikin duwatsu, yake tunani a cikin halittun Allah. Shi yasa Hakimu Tirmidhi yake cewa ibada kashi 10 ne, yace tis'atun fil uzla, kashi 9 duk a cikin ƙauracewa mutane ne, kashi 1 duk ibadar da muke yi kashi 1 ne muke tarayya, sallar jam'i, aikin haji, ba da zakka da sauransu. Amma wannan keɓanta abinda shehunanmu suka ɗora mu akai na keɓewa ka ɓuya daga kai sai Allah, shine kashi 9 cikin 10 na ibada. Kuma da shi ma'aiki ya fara. Lokacin da mala'ika ya sauka ya ce masa ka yi karatu, ya ce ni ba mai karatu ba ne. An hana annabi yin karatu saboda karatu da rubutu tawaya ne, tawaya ne. Shi kuma ya wuce haka, kamili ne shi. Allah da kansa yake cewa sannu ƙuri'uka falatansa. Allah shi ya ba shi haddan kuma ya ɗau nauyin kare masa haddan. Bayan Jibrilu ya faɗa masa abin da ya faɗa masa, ya firgita ya dawo gida. Khadija ya fara samu. Da ya same ta ina cewa zammiluni zammiluni, ku lullube ni ku lullube ni. Ta lullube shi. Jibrilu bai bari ba, ya biyo shi har cikin gida. Ya sake kiranta, ya ce gashi fa ya biyo ni har cikin gida, dassiruni dassiruni, ki ɗaura mini mayafi akan mayafi. At-tazammul mayafi ɗaya, at-tadassur kai ta ɗaurawa, kai ta ɗaura mayafai saboda sanyi. Khadija sai ta yi amfani da fikira irin nata, sai ta cire ɗan kwalin kanta, ta baza gashin kanta, sai ta tambaye shi kana ganin sa?
Sai ce a kina buɗe gashin kanki sai ya ɓace. To sai ta gane Jibrilu ne, Namus, wanda yake zuwa wa Annabi Musa. Ta ce Allah ba zai cutar da kai ba. To wannan shine kalmar da Tura suka ɗauka, wherever you find a successful man, a woman is behind him. Behind any successful man there is a woman. Duk inda ka ga mutum ya kai inda ya kai, to akwai mace da ta dafa masa. Ka duba duk tashin hankalin da ya shiga, Khadija ita ta kwantar masa hankali. Yasa aka ce da mutuwar uwa da mutuwar mata wanne ya fi zafi? Za ku ce mini uwa ko? Saboda ya ce ayyu bi husni sahabati man ahaqu bi husni sahabati, ya ce ummuka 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 ko sun abuka. To mutuwar mata ya fi zafi. In mahaifiyarka ta rasu, aka wuni kana karɓan gaisuwa, dare yayi a watse, ina za ka koma? Wajen matar, ita za ta kwana tana rarrashinka. Amma in ita ta mutu fa, sai ka wuni kana zaman makoki, bayan isha ka je ka shiga ka ce hajiya he da safe, sai ka dawo ka kwana baka yi bacci ba kana tunani, babu wanda zai rarrashe ka. To shi yasa Khadija role da ta yi playing a wajen zamansa, shi yasa bai manta da ita ba, kuma ya mata alkawarin rashin kishiya, saboda mata ba su son kishiya. In ka ɗau Annabi Musa, bai zama Annabi Musa ba sanda matar Fir'auna ta ce a sa'an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. So duk wanda ka ɗauke shi ya zama wane, sai ka ga role da mace ta yi playing wajen mai da shi abin da ya zama. Ka ɗauki bayan zamansa annabi, irin kamala da yake da shi. Lokacin da aka tashi za a yi yaƙin Uhudu, don shi ne ƙololuwa, aka fita. Bayan abin da ya faru a Badar ya faru, aka zo for retaliation, wanda shi ya kai ga yin Uhudu. Ya ɗebi sahabbai ya kasa su kashi huɗu: maimana, maisara, magdama da ma'akhara, wadda da farko an tafi gaba ɗaya. Sanda aka zo masjidu Shaikhain, a nan aka tsaya aka yi abu biyar: radda wa radda wasta'arada wa sallawa bata. Radda na farko shine ya mai da yaran da ba su balaga ba. Aka ce wando yake saukewa, in ya kama wandon ka ya sauke, ya ga alaman gashi akan maranka, sai ce ka shiga cikin sojoji. In ya sauke maranka ya ga tal, sai ce a wannan sai gida, yaro ne. Radda na farko kenan. Wa radda na biyu kuma mata da ba su da role da za su yi playing a can. Dama wajen yaƙi ba jima'i ake yi ba, ko dai abinci, ko kuma idan aka ji wa mijinki rauni ki masa magani. Shine radda na biyu. Radda wa radda wasta'arada shine ya arranging yadda sojojin za su fita a wajen yaƙi. Maimana ya ɗora musu kwamanda, maimana, maisara, magdama da ma'akara, kowanne da kwamandansu. Shine wasta'arada wa sallah, ya yi sallah asuba wa bata ya kwana aure. Aka zo aka kama hanya aka tafi. Yana faɗa wani hadisi, in kai kwamandan yaƙi ne, ya ce kar ka zama a gaba, saboda in an kashe ka yaƙi ya rushe. Saboda in ba a ganinka sojojinka za su ji rauni a gwiwansu, yaƙi zai kashe. Ya ce ka kasance a tsakiya, ta yadda in kai magana duk muryoyi za a ji. Haka aka je aka fafata. Allah ya gwada masa inda Khalid zai fito a lokacin bai musulunta ba. Shi yasa ya ɗauki mutum 100 ya ajiye su a wurin. Ya ce kar ku bar nan ko mun yi nasara ko an yi nasara a kanmu. Ya ɗaura musu Abdullahi bin Jahash ya zama shugabansu. Mutum 100, saboda Allah ya nuna masa Khalid zai zo da mutum 100. Sunan wurin Mihras, yana nan a tsakankanin duwatsu.
Mutum 100 suka ga an yi kora da farko, suka ɗauka shi kenan yaƙi ya ƙare. Suka yi saɓani cewa mu tsaya ko mu tafi. Wasu suka ce ai ya ce ko da nasara ko ba nasara mu tsaya, don haka ba inda za mu je. Mutum uku, mutum 97 a cikinsu suka ce a wannan jawami'il kalim ne irin na ma'aiki, ai yaƙi ya ƙare. Shikenan suka sauko suka bar mutum uku. Ta nan Khalid ya zagayo. Dalilin karyewan yaƙin na biyu kenan, aka sake kora. Babu yaƙin da manzon Allah ya samu rauni, aka masa rauni, aka masa rotse irin Uhudu. Amma da yake Allah ya ce masa duk annabin yaƙi to ba zai mutu a wajen yaƙi ba. In dai annabin yaƙi ne to alƙawarin Allah ne ba zai mutu ba, duk shiga runtsi zai fito sai dai mutanensa, amma shi ba zai mutu a wajen yaƙi ba. Haka aka yi nasara, aka dawo gida cikin nasara saboda kamala. Ka ɗauki yadda ya ɗauki gwamnati, yadda ya shimfiɗa gwamnati a Madina cikin kamala. An kore shi a Makka, ya dawo Madina ya kafa gwamnati. Gwamnati ta karɓu, ta bunƙasa, an yi ƙarfi. Allah ya nuna musulunci ya cika, duk abin da ya cika kuma sai dai ya fara tawaya. Don haka yanzu musulunci zai fara tawaya ta hanyar wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka aka umurce shi ya zo ya fathu Makka, don ya fi son Makka, Allah kuma ya fi son Madina. Shi yasa malamai suka yi saɓani, ina ne khairu biqa'il ardi, wurin da duk duniya babu kamansa. Malamai suka yi ittifaki duk duniya babu inda ya kai kabarin Annabi sallallahu alaihi, inda yake kwance duk duniya ba inda ya kai wuri. Wuri na biyu kuma shine inda yake tsayawa ya yi sallah. Shi yasa zaka ga sun ware wurin, ba nan limamin Madina yake tsayawa yanzu ba, gaba yake tsayawa. Akwai kamar sahu bakwai tsakaninsa da inda ma'aiki yake tsayawa. Don haka lokacin da aka kore shi ya fita daga Makka, ya waiwaya ya kalli Makka ya ce, ya Ubangiji, ka fidda ni daga inda nake so, Allah ka kai ni inda kake so. To kaga sai aka ce to Madina ta fi Makka. To amma yana tare da shauƙin Makka, shi yasa Allah ya cika masa buri. Lokacin da addini ya cika sai aka ce ya je ya Fathu Makka, ya je ya buɗe Makka. Ya taho cikin jama'a, aka yi ta gudu, ya je da mutum 10,000. Aka ajiye sansani wadda a ƙa'idar yaƙi mutum 1,000 su suke kunna wuta guda ɗaya su zagaye da dare. Don haka shi kuma ya ce mutum 10,000 nan kowannensu ya kunna wutarsa shi kaɗai. Wannan ya sa kafirai suka yi 10,000 sau 1000 shine miliyan 10. Sai suka ɗauka mutum miliyan 10 ne. Wannan shine dalilin karyewansu. Yasa suka yi ta gudu. Ya ce gobe idan muka fita, duk wanda ya shiga gidansa ya rufe, ku ƙyale shi, fa huwa amin, ya aminta. Duk wanda ya shiga gidan sarki, duk wanda ya shiga Ka'aba ya aminta. Kaga da safe aka fito, aka shigo Makka, aka shigo Ka'aba, ya zo ya yi ɗawafi, ya zo Hajjurul Aswad, ya sumbaci Hajjurul Aswad, idanunsa suna zub da hawaye. Ya waiwaya bayansa sai ga dab bayansa Sayyidina Umar ne. Ya ce huna tuskabul abaratu ya Umar. Ya ce a nan ya kamata mu zub da hawaye.
Garinmu ne, inda muke so, inda muka fi takama da shi, don kawai mun ce Allah ne Ubangijinmu, aka kore mu, aka wawaita hankalinmu. Yau gashi mun yi ƙarfi mun dawo. Shine aka yi ɗawafi, sai ya tsaya yana musu jawabi, saboda zuciya ta kamala da faɗin ƙirji da afuwa irin nasa. Duk wannan abin da suka masa, sai gashi sun zo suna ta tuba. Zo ka faɗi ka tuba, ya Rasulallah na tuba. Sai to shikenan je ka. Taron ya ce to gashi na ce Allah ne Ubangiji na, na yi da'awa yadda iyayenku da kakanninku suka dinga sassaƙan gumaka suna cewa su ne allolinsu, kuka bar su don na ce Allah ne Ubangiji na, kuka kore ni, kuka kashe min mutane, ba ku bar ni na zauna a can ba, kuka dinga bi na. Yau na yi ƙarfi na dawo. Me kuke tunani? Me kuke tunanin zan muku? Suka ce ba abin da muke tunani za ka mana sai karimci. Akin karimin Ibnu akin karimin khaira, dan uwa na kirki, dan dan uwa na kirki, ba mu tunanin za ka mana komai sai kirki. Yace izhabu wa antum tulaqa, ku tafi kuna sakakku, ba zargi a kanku. A tulaka, daga nan Bahaushe ya samu kalmar talaka din, tulaka, talaka, tulaka, talaka, wanda bai da komai, su ba komai a wajen ku, ku tafi. To amma a nan ya irga wasu mutane, ya ce su wane da wane da wane ku kamo su, ku zo gabana ku yanka su yankan rago. Ya ce walau ta'allaqu bi astaril ka'aba, ko kun same su rungume da igiyoyin ka'aba, ku balle su ku zo ku yanka su. Akwai daga ciki wani sakatarensa da ya ridda na rubuta masa, shi ne sakatarensa mai masa rubutu. Aka saukar da lamyaku. Lamyaku da tsawonta ta fi izu ɗaya. Ma'anan sak min ayatin aw nusiha na'ati bi khairin minha aw misliha. Sai aka dinga shafe lamyaku, ana rage ta, ana sanda ta dawo bata wuce sumuni ɗaya. Shine ya jefar da alƙalami ya ce annabi, wannan addinin ka na ra'ayi, yau a ce a rubuta, gobe a ce a goge, ba zan iya ba. Annabi yana kallon sa ya tafi, ba zan iya addinin ra'ayi ba, yau a ce in rubuta, gobe a ce in goge. To yana daga cikin wanda aka irga aka ce a zo a yanka shi. To amma duk wannan fushin da ma'aiki yayi, in ka zo ka roƙe shi sai ya yafe, saboda faɗin ƙirji, saboda kamala. Mu da yake raunanannu ne, aka ji mutum yana cewa ko kan gawa na ban amincewa ne tsaya ba. Kai ka san me lahira kuwa? Lokacin da kake neman duk duniya kowa ya ɗaga hannu ya ce Allah ka masa gafara, sai ka yana cewa wai ban yafewa ne ya tsaya kan gawata ba, saboda bai san lahiran ba. Allah yake cewa wallazina amanu mushfiquna minha, wanda kaga yana jin tsoron lahira to ya santa ne kuma ya yi imani. Shikenan yan uwansa suka je suka same shi suka ce to ya Muhammadu ya irga ka cikin wanda yake nema a kashe su, ya yafe wa kowa amma kai ya ce a kashe ka, amma fa ka san shi da yafiya, ka je a bainar jama'a ka faɗi ka roƙe shi gafa. Ya taho buya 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 buya, annabi yana zaune a gindin Ka'aba, sahabbai ana kewaye. A wannan rana mutum 6,000 suka musulunta saboda afuwa da ya musu. Abdullah bin Abi Sarhim ya zo ya faɗi, kamin afuwa, kamin afuwa, ka yafe min, ka yafe min. Ya ce shi kenan, kuma shi kenan. Sayyidina Umar yana ka ka e ka ya tashi ya tafi. Umar ya zo, ya Rasulallah, irin barnar da wannan yayi, irin barnar da yayi, kawai ya zo ya ce ya tuba shikenan, ka ce shikenan. Nabi ya ce kun ga na dan tsaya ai ban yi saurin cewa shikenan, ina jira wani ku ya gane mana.
A zo kawai a fille min kansa. Ya ce, ya Rasulallah, ina ka mana sigina ya. Annabi ya ce, a sigina ha'inci ne, mu jama'an annabawa ba ma ha'inci ko da da idanu ne. Sallallahu alaihi wasallam. To irin kamala da faɗin ƙirji irin nasa. In ka ɗauki matan ka kalli irin raunin da muke yi in za mu yi aure, farko halitta muke dubawa. A tana da capacity, a tana da kumatu, a tana da kaza, a kalan sawa a gaban mota ne ko shi muke fara dubawa. Sai ka tabbata akwai wannan, sai ka fara cewa to ta yi islamiyya, to ta yi kaza, to ta yi kaza, shikenan. To ka ɗauki matansa kaf ka sa su a faifai, babu wacce ya aura don sha'awa. Dukka matansa ya aure su a wani dalili irin na faɗin ƙirji ne da nuna girma. Khadija mun yi bayaninta, mun faɗi larurar da ya sa ya aure ta, salamullahi alaiha. Wacce ta zo next ita ce Nana Saudatu binti Zam'a, ita ce matarsa ta biyu. Don har Khadija ta yi wafati ba a yi mata kishiya, saboda peace of mind ake nema a aure. In ka samu a guda ɗaya shikenan. Yasa Allah ma ya ce fa in khiftum alla ta'dilu, to ka tsaya a ɗayanka, peace of mind. In kuma za ka iya to shikenan ka tara su. Nana Saudatu ita ce next. Bayan wafatin Khadija ya aure ta dab da za a yi hijira daga Makka zuwa Madina. Amma kafin ta ya aure Aisha, sai dai Aisha a lokacin ƙarama ce, yasa bata tare ba. Ita Saudatu in ka ɗauke ta, dalilin da yasa ya aure ta, an kashe mijinta, sai ya zamto tana yawo cikin sahabbai tana neman abin da za ta sayi, ka ce ko sabulu ta yi wanki. So idan ta zo ta wuce sai dinga kallon tana ina tausayin wannan mata. To babu wani tausayi da kyauta da sadaka tsakanin namiji da mace da ya wuce tausayi ko kyauta wanda miji zai yi wa matarsa. Sannan a kalan halitta gajera ce kuma tana da ƙiba. Wannan yasa aka ce ko cibiyanta ba ta iya gani saboda ƙiba. Bayanta sai ita Nana Aisha, wadda bayani ya nuna lokacin da ya aure ta ko miƙo mini buta bata sani. Ita da kanta take ba da labari a hadisin da Imam Muslim ya rawaito cewa ranar da ake bikin auren bata san ma aurenta ake ba. Barka da zuwa sarki, barka da zuwa. Bata san ma aurenta ake ba. Har masu kususu suka zo wanda za su ɗauke ta su tafi da ita gidan miji. Ta ce ta tafi wasa irin lilo, wasa da yara suke yi. Ta ce mahaifiyarta ta ƙwalla mata kira. Da ta zo mahaifiyarta ta ɗaga ƙasan zaninta saboda gudun da ta yi ta yi zufa, sai tana goge mata fiskar. Sai ta ɗaga zanin nata sai ta ɗora mata shi a kai, sai ya zama kaman mayafi. Ta ce da muka shigo gidanmu sai na ga tarun mata, sai na ji suna cewa Allah ya sa ta shigo da alkhairi, Allah ya sa ɗakinta ne, Allah ba da ciki da goyo. Ta ce ita bata san ma aurenta ake ba. Shi yasa da aka kaita sai aka haɗa ta da wata tsohuwa ta zauna da ita don kada ta je ta yi abin kunya. Wannan shine silar da yasa da ake kai amarya da tsofi, yanzu an daina. Yanzu ƙawayen ma ba a zama da su, a daren za a zuwa kora su. To in an je kawai shi kenan. To haka in ka ɗauko sauran, in ka ɗauki Juwairiya, dalilin da yasa ya aure ta. In ka ɗauki Safiya, dalilin da yasa ita Juwairiya Baiwa ce ita ma aka yanta ta, 'yar sarki ne, aka je yaƙi aka kashe sarkin. Da aka kashe sarkin aka kamo ta a cikin ribatattu, aka zo da ita. To wani sahabi yana son ta, shi ya ganta yana so. So da aka zo rabo sai ta faɗo a rabon wani, ba ta faɗo a rabonsa ba. To tunda ban samu ba, to kowa ya rasa. Sai zo ya samu annabi ce, ya Rasulallah, ya kamata a mutunta sarauta, mutunta sarauta. Bai kamata 'yar sarki kuma wanda bai da wani agalare ya aure ta ba. Ai irin wannan sai manya irin ku ya Rasulallah. Girmama sarauta. Dalilin da yasa ya aure ta. Haka Safiya, haka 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 haka. Don haka shi kominsa na kamala ne. Kuma dalilin irin wannan zaman makin in aka karanta shine mu kwatanta, fata shabbahu in lam takunu mislahum fa inna tashabbuha bil kirami falahu. Kar ya zanto kai a zo a yi abinda ake cewa teburin mai shayi shikenan, he baɗi Allah ya kai mu. A'a, mu kwatanta. Yau in ka ji ɗabi'arsa ɗaya ka riƙe, ya isa kai ka aljanna. A duk maganganun da za a yi daga wanda suka fara har na ƙarshe, sai ka samu wani hali guda ɗaya an ce maka annabi ne yake, ka ce to bana ga riba na na bana, bari in riƙe wannan ɗabi'ar kawai. In kun ɗauke shi kawai ya isa ya kai mutum aljanna. To an nuna min lokaci yayi, na yi minti 30 ɗin ko? To fatan mu Allah ta'ala ya taimake mu, ya amfani da mu wajen tabbatar da addininsa, kada ya canza mu da waɗansun mu. Muna addu'a ga shi a sheikh mai wannan zawiya, Allah ƙara haskaka masa kabarinsa. Yadda kabarinsa ya haskaka a waje, Allah haska masa cikin kabari. Kun ga yadda ya haska makabartan, da an shiga shi ne sarkin gida, sai an fara bi ta kansa ake wucewa sauran mutane. Allah haskaka masa kabarinsa, Allah nawwara masa kabarinsa, Allah kai masa ladan wannan zaman maki da ake. Shi kuma khalifa wanda ya karɓa a hannunsa, Allah ya riƙa masa, Allah ya kama masa, Allah ya sa a gama lafiya. Yadda Allah ya gadar maka gidan, Allah gadar maka sirrinsa, kai kuma Allah gadar ma 'ya'yanka sirrinka, kamar yadda muka gani an ɗaura su a hanya. To Allah ya kama, Allah sa a gama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari jawabai na tsawon kusan minti 45 daga bakin mai girma a Sheikh Barista Sheikh Malalu Hamari Walama, wanda ya mana jawabai da yawa da yawa, wanda tsawon wannan lokaci da ya ɗauka 20 ko 30, ina tsammanin kam sai nake jin abin kamar ba a wuce minti 10 ba, saboda yadda wajen ya nutsu da kuma yadda bayanan suke da daɗi wanda kowa bai so a bari. Kuma ya taɓo abubuwa da yawa wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara nisan kwana, Allah ya ƙara ɗaukaka da kariya alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ya ƙarfafe mu a cikin halayen annabi, kuma da ƙarshe ya kira mu cewa babban abin da ake so idan mutum ya yi ya saurara to ya ɗauka ko da hali guda ɗaya ne. To wannan muna ƙara gode masa, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Kuma zai fita, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kai shi gida lafiya. Da girma a Sheikh Barista Malami Hamari, Allah saka da alkhairi. Duk ya karfafe mu, ko da ke kan na fallasa kaina kuma ya karfafe mu, ya ce kawai dama shi mata ɗaya, duk da ya faɗi kalmar da turanci to aka kalla. To alhamdulillah, to Allah saka da alkhairi. Ya ce bai ce a ɗaya ba. To.
Saboda haka Allah subhanahu wataala mai da kai gida lafiya, Allah kuma ya saka da alkhairi. Saboda haka da Allah mun san cewa gaskiya a nesa yake sosai, kuma akwai uzurai da yawa, dan gaskiya yana nesa sosai, kuma akwai uzurai da Allah dan agaji sai su dan buɗe wannan hanyar mala zai fita. Na? To ba da mu. To alhamdulillah. To a cikin bayanansa lokacin da yake gabatarwa a madadin ciyaman na zawiya Honorable Alhaji Labo Eri da kuma Khalifa, a madadin su muna marabtan sauran manyan bakinmu da suka zo. Daga ciki akwai Sheikh Malam Shafi'u Sheikh Sale Danaje, shugaban Fitiyanu Islam da Local Gamma, wanda ya halarci wannan waje a sanda shi imam yake gabatar da jawabi, amma kamar yadda ya faɗa saboda uzuri na wasu maulidai ya wuce gaba. Yana cikin jawabi kuma mun sami isowar ɗaya daga cikin malamanmu, shi ma Sheikh Malam Muhammadu Galdi, wanda shi ma ya iso wannan waje. Haka yanzu a cikin jawabinsa yana gabatarwa, muna kuma maraba da zuwan yayanmu wanda komai za a yi na wannan zawiya, Alhaji Bello Zaura Bakuri, Allah ya kara masa rahama, shi kuma Allah ya kara lafiya, shi ma ya halarci wannan waje. A cikin yana gabatar da jawabi, mai girma Madugun Akko, wato sai Iman Ɗairu na Annabi, shi ma ya halarci wannan taro, muna masa maraba da zuwa. Sannan na ga Alhaji Yusuf Nasarawo, shi ma a cikin ana gabatar da wannan jawabi shi ma ya iso wannan waje. Sannan daga ƙarshe ga babban ainihin sarkin sharifai na jihar Gombe gaba ɗaya, Sheikh Haruna, wanda shi ma ya halarci wannan taro, muna maraba da zuwan sarkin sharifai na jihar Gombe wanda ya halarci wannan waje. Sannan akwai kuma ɗaya daga cikin aminan mu har yanzu kuma mai mana hukunci, wato babban alƙalinmu Sheikh wato Mai da Shiru, wanda shi ma ya halarci wannan waje a lokacin da imam yake gabatar da jawabi. Ga kuma babanmu kuma ɗaya daga cikin labaranmu na wannan jiha, Malam Ɗan Juma, wanda shi ma ana gabatar da wannan jawabi ya samu halarta. Saboda haka da Allah wanda ban gan shi ba, a madadin halifa da kuma ciyaman na zawiya sai a mana afuwa da Allah saboda gazawa irin ta ɗan adam. A yanzu za mu gabatar da ɗaya daga cikin yan uwa cikin manya-manyan baƙi. Mun saba dai cewa bako, amma kamar da shi ciyaman ya gabatar da shi cewa shi ba bako ba ne a wannan jiha tamu ta Gombe, wanda yanzu wannan shigowar da ya yi sai daga ya kai kamar sati 2 ma a wannan jiha bai fita ba. Saboda haka sai ni Sheikh Jibril Sheikh Abdulrahman Funtuwa, wanda za mu gabatar da shi ya yi wa shi babban limamin mu taliki, wanda dama akan ce wa bugi sai bugi, babba sai babba. Saboda haka yanzu za mu gabatar da shi sai ni akwai min sagirin la hazatu inayatu min Allah fa tajat ilayhi al-akabir. Saboda haka sai ni tafaddal mashkura. Ina rijalu in yana kusa sai ya matso kusa da Allah, rijalun yana kusa ya matso, sai ni tafaddal mashkura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya yi haka nan ba zai yi daɗi nan ba ko? Na?
Abba ya ce Abba Gombe.
Sutura Gombe. To, ya za a zauna haka? A kalli nan ko? To, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد سيد الخلائق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن القطب المختوم والمكتوم مولانا الشيخ أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه، وعن خليفته ووارث سره وصاحب فيضته وحيد دهره فريد أسره نور زمانه.